Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Masu kallon mu daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Taskar Al'umma. Shirin da mukan gaito masu ruwa tsaki akan lamuran da suka shafe su domin tattaunawa akan su. Ya Allah siyasa ne, ayyuka ne na gwamnati ko hukumomi ko na kamfuna ko kuma sha'anin sarauta da dai sauransu. A cikin shirin na wannan makon mun samu bakuncin mai girma Yariman Jauri, kuma maji daɗin Tudun Wada, sannan kuma turakin Madawaki, kuma ɗan siyasa ne, matashin ɗan siyasa, wanda da shi ne za mu zanta a cikin wannan shirin na ainihin Taskar Al'umma. Wannan ko shi ne Honorable Bashir Ibrahim Mai Anguwa, wanda kuma a halin yanzu shi ne ke takarar gwamna na jihar Zamfara a ƙarshen tutar jam'iyyar AAC a nan jihar Zamfara. Don haka da shi za mu zanta insha Allahu. Algata malam, ko in ce honorable, ko in ce basarake. Dama al'adar wannan shiri shine mutum ya soma da takaitaccen tarihin rayuwarsa a taƙaice gabanin mu ci gaba da sauran al'amura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko sunana Bashir Ibrahim Mai Anguwa. An haife ni a garin Gusau, na yi karatun firamare a garin Gusau. Na yi makarantar secondary school a UDSS Bungudu. Daga nan na wuce Jami'ar Bayero, inda na yi diploma, na yi digiri a wannan jami'a. Bayan na ƙare kuma na wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, na yi karatun master's degree ɗina a can, inda na karanci Masters in International Affairs and Diplomacy, wato MIAD. Daga nan kuma na ci gaba da kasuwanci, kuma Allah cikin ikon shi ya bani jagoranci na cibiyar 'yan kasuwa, masana'antu, ayyukan gona da kamfanona ta jihar Zamfara, wato Zamfara Chamber of Commerce. Har maganar nan da muke da kai, wannan cibiya tana ƙarƙashin kulawa ta in Allah ya so. Na yi aure, ina da mata biyu da 'ya'ya 11.
Masha Allah. Na'am. To, Honorable Bashir Ibrahim Mai Anguwa, ga ka riƙe da manyan masarautu na gargajiya, kuma kila ka tsaya a baka wani naɗi ko kuma ka je ka ci gaba da karantar da al'umma domin nan ka fi ƙarfi wajen abin ka tara ilimi da yawa. Kuma sai gashi ka bari ga shigowa siyasa. Kan me ya jawo ra'ayinka na shiga siyasa har kai matsayin takarar gwamna?
Gaskiya ne, asali na ni ɗan sarauta ne. Ka ji an ce Yarima ɗan sarauta kenan. Yarima ne a Jauri. Sannan kuma karatun nan ina iya tuna lokacin da na ƙare first degree ɗina a Jami'ar Bayero, department ɗinmu sun nemi su bani koyarwa. Amma dai na kuce ma koyarwa don sha'awar da nake da ita ta kasuwanci. So kuma Allah cikin ikon shi ina kasuwancin nan kuma ana siyasa da ni. Tun lokacin Yarima har zuwa wannan lokaci da muke ciki da mu ake gwagwarmayar siyasar jihar Zamfara. Inda aka yi daidai muna gani, inda aka yi kurakurai muna gani. So babban al'amarin da ya ja hankalina ga neman wannan kujera a yanzu ba zai rasa nasaba da sha'anin tsaro da koyaushe taɓarɓarewa yake yi a jihar Zamfara ba. Idan ka kalli sha'anin ilimi, koyaushe ja baya yake yi a jihar Zamfara. Ya kasa samun gatar da ya kamace shi. Idan ka zo ɓangaren noma, babu wani shiri da aka yi ma inganta harkar noma a jihar Zamfara. Ɓangaren lafiya, duk da wasu wurare da aka ce an samar don kula da marasa lafiya, ba likitoci a asibitocinmu, babu magunguna da ya kamata a ba mutane masu ƙananan ƙarfi. Wannan duk al'ummar jihar Zamfara sun rasa shi. So sai na ga cewa ina da Abubuwan da zan iya offering ga al'ummar jihar Zamfara na hanyar taimakawa ga tsamo su cikin ibtila'in da suka tsinci kansu. Don a halin da ake ciki yanzu, duk wanda Allah ya sa ɗan jihar Zamfara ne, yana cikin wata jarabawa ta rayuwa, wadda abin da ya kamace shi ya tashi tsaye da roƙon Allah, kuma ya roƙi Allah ya zaɓa mashi shugaba na gari. Ba na ce ni na gari ba ne, amma dai idan aka yi wannan addu'a, ina da kyakkyawan zato ga Allah, Allah zai kawo jagorancin da ya dace da al'ummar jihar Zamfara.
To Honorable, da yake ga shimfiɗar ka, ka nuna takaicinka da kuma ainihin dalilin da suka sa ka shigo siyasa, wanda za ka tsaya takarar gwamna a wata jam'iyya, shi ne na irin abin da kake ganin sun lalace a gwamnatance, musamman irin tsaro, ilimi, mai kiwon lafiya da abubuwan da ka zazzana a halin yanzu. Me yasa kai ba shiga wata babbar jam'iyya ba, ko ita mai ci gwamnati adawa, babbar jam'iyya ta adawa, domin ka ba da shawarwari don ganin cewa an gyara wani abin da ka shimfiɗa a halin yanzu?
To, idan ka kalla, ni da ni aka faro tafiyar jam'iyyar APC. Tun APP aka zo ANPP, aka zo yanzu APC. Ba a taɓa jina wata jam'iyya ba sai yanzu. Babban dalilin da ya ja hankali na ga in shigo wata jam'iyya wadda ba cikin manyan jam'iyyu ba, ina tunanin al'ummar jihar Zamfara zuwa yanzu sun waye ga siyasa. Sun daina siyasar fati, suna siyasar mutum. Kai wane ne? Kamin ka nemi kujerar nan, wane madafa ka riƙa, me ka taka, me kake iya ba da gudunmawa zuwa yanzu? Idan ka kalli manyan fatotan nan, suna buƙatar wanda yake da kuɗi ya tara kuɗi. Ni kuma ban tara waɗannan kuɗaɗe ba.
Amma me an kaje ka shiga kaman ita APC aka baka SA ko wani abin nan da mai ya baka dan aka ba shi gwamnati shawara kuma sai a gyara, amma ka zo ka tsaya ka karɓi jam'iyya.
Kana ganin gwamnoni yanzu suna amfani da SA SA ɗinsu ne? Ai Duk an ka ce maka yau special advisor, je kana aika ne sai kai shekara 3 baka ga gwamnan ka ba.
Ba su suka sa su. To, dan me?
Bari wai har baka kiran shi waya ya ɗauka. Baka ganin shi. Kai, ina faɗa maka, mu mun tsinci kanmu jiha wadda ƙila ko SSG kake sai an buƙaci ganin ka za ka zo. Don haka maganar wai kana SA ka ce ka ga gwamna, wannan suna ne kawai mai ba da shawara. Ƙila wani mai ba da shawara ma gwamna bai san shi ba. In ya gan shi bai cewa wannan mai bani shawara ne. So kaga ko ga tsari da ƙa'ida, duk wanda za a ba mai ba da shawara mutum ne wanda ake gani yana da wata basira da zai iya taimaka ma gwamna ɗoriya akan shi tashi gwamna. Dan ni in Allah ya ban jagorancin jihar Zamfara, duk wanda zan cewa wani mai bani shawara ne kan kaza, sai na san cewa ya fi ni fahimtar kaza ɗin nan. Ba wanda nake ganin ni na yi shi ma fahimta ba shi zan ɗauko in ce wai shi an mai ban shawara kan kaza.
Kamar ta shigo wanda
Idan zan ɗauko ka cewa mai ban shawara kan ilimi, dole sai na tabbatar da cewa gogaggen malami ne kai na jami'a ko wata high institution, wanda kana da basira, kana da sanin matsaloli da hanyoyin gyaran su. Ba wanda bai ma san me an kasa gaba ba a ɓangaren ilimi ba.
Kamar kai Honorable Bash da suka kuma wanda suka bi dare, suka bi rana, suka bi ruwa da sanyi, suka zo suka tallafa aka zaɓe ka fa, kana su shikenan, ko da ba su ilimin wannan ba ka taimaka musu?
A'a, akwai damammaki su kuma. Ai akwai ayyuka. Gwamnati tana ayyuka na gina makarantu, gyara makarantu, gina asibitota, gyara asibitota. Wannan shine aikin da za ka ba ɗan siyasa kuma ka yi tsaye ka ga cewa ya yi abin da ya dace.
Kenan.
Amma maganar muƙami ka ce ka aza abin da ake ce ma adalci a musulunci, Malam Yahaya, shine aza abu inda ya dace da shi. Duk lokacin da ka aza abu inda bai dace da shi ba, To dole gangaro, ba za a ci nasara ba.
To dole gangaro.
Idan na ɗauke ka yau na ce na aza ka ɓangaren media, na san abin da za ka iya wa kenan. In na baka kwamishina ma kan media, ban san na samu matsala ba. Ban tunanin matsala gurin ka, saboda kana da gogewa, ka san me ake ce ma aikin jarida. Amma yaushe zan ɗauko mutumin da bai san sha'anin ilimi ba ko lafiya ko aikin gona ba, in ce na bashi mataimaki mai bani shawara kan wannan, ya ban shawara kan me to? Da dai kawo ruɗu ya ƙara lalata tafiya.
To.
Wannan binciken tsare-tsaren da nake da su.
To gaskiya ina ganin kamar an zan fahimce ka yadda naka ra'ayin yake, kuma da shi ne ra'ayin da ya kamata A bi ga shugabanni. Kamar yanzu idan ka zama gwamna, idan kuma mai yiwuwa wanda za ka ba mukami a lokaci kamar lahiya, wajen lafiya ko kuma shan lahiya ko kuma kila ya tsina lahiya naka, idan ka duba cikin wanda kake da su ba samu ba, idan ka ga wani ɗan jami'a adawa ya cancanta wannan, ka ɗauka ka bashi.
Yanzu misali zan baka da ita wannan gwamnatin mai ci yanzu. A harkar tsaro ta ɗauko wanda yake former DIG ne ta ba shi kwamishinan tsaro. Ka ce bai san harkar tsaro ba? Ya san harkar tsaro.
An
An yi daidai. Amma shin wajen ilimi haka aka yi? Wajen noma haka aka yi? Wajen lafiya haka aka yi? Wanda aka ba kwamishinan lafiya ya san abin da ake ce ma harkar lafiya? Shi ne abin tambaya. Koko dai kawai saboda yana wani ko yana tare da wani an ka bashi? Shi ne wannan.
Kamar san kamar idan shan siyasa haka ne, sai wa ka sani wa wani sani.
To ba daidai ba ne, shi ne sa haka abubuwan mu sun ƙi ci gaba. A jihohin da suka ci gaba ba haka ake yi ba. Akan aza abu ne inda ya dace da shi. Duk inda za a je a lalabo wanda yake gogagge kan kaza ya ba da gudunmuwa kan kaza ɗin nan, haka ake yi don a ciyar da jiha gaba. Idan ka kalli jihar Lagos, lokacin da Tinubu ɗin nan yana gwamna, da yawa cikin mutanen da Tinubu ya jawo ba ma 'yan jihar Lagos ba ne ba.
Kuma ba su mukamai.
Kuma ya ba su mukamai.
Don sun dace kenan.
Don ɗai su kawo mashi ci gaban da ya dace da shi da jiha. Kuma jihar ta ci gaba.
Kuma in ka ji kuma nan a Zamfara za ka iske yawanci duk ana haka nan. In ka ji ko wannan gwamnati, ai yawanci duk wanda ta saka ma wanda suka dace ne.
Kamar ina da ina?
Kai ba nan siyasa ke ba.
Tambaya ce nan maka ai.
Eh, amma kai ai kai ka duba, kai ba haka ba ne, gaskiya ba ne.
A ni ban san da haka ba. Inda na san da haka ai ci ma zan yi.
Kamar da aka yanzu ka ce ai tsaro an sa wanda dace.
Eh, shine nan gurin kawai nake ganin ai daidai.
Wato da sani sauran ai
Amma sauran gurare ina ganin akwai kurakurai da yawa.
Ba gamsu ba kenan.
Eh, ban gamsu ba da yawa. Da yawa ban gamsu ba.
To.
Ƙwarai.
Masha Allah. To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Lafiya uwar jiki ta annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta annabi, ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki ta annabi, ba mai fushi da ke. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Ziyara zana wuce asibiti gun ba da magani. Yau na je na gani, na zurfa tunani na tintini.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa. To Honorable Bashir Ibrahim Mai Anguwa, Yariman Jauri. A dai kai ce kai ke takarar kujerar gwamna da Zamfara a tushen jam'iyyar AAC. Yanzu ana ga an saki rahin da siyasa. Kamar yanzu wani irin shiri kai domin ganin cewa ita jam'iyyar ka ta cimma burinta na abin da kake a cikin doron ku?
To alhamdulillahi, kusan zuwa yanzu dai dukkan shirye-shiryen da ya kamata mu yi mun yi. Kuma muna da ajandodi, muna da manufofin da muke so mu cimma in Allah ya ba mu wannan kujera. Kamar yadda na fara maka magana, manufa ta farko shine ya za a yi mu samar da tsaro a jihar Zamfara. Abu na biyu, ya za a yi mu inganta sha'anin ilimi. Abu na uku, ya za a yi mu inganta harkar noma. Ya za a yi mu inganta harkar lafiya. Kuma ya za a yi mu kawar da ɗimbin talaucin da dai bai al'ummar jihar Zamfara. Wannan manufofi kusan guda biyar su nake da su. A sha'anin tsaro za mu yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, mu gano menene silar matsalolin nan, kuma waɗanne hanyoyi za mu bi don magance su. Za mu yi amfani da masana gogaggi waɗanda 'yan jihar Zamfara ne, 'yan asalin jihar Zamfara ne kuma gogaggi ne ga harkar tsaro, su taimaka mana ga wannan fauji. In ta ba mu dama a yi sulhu, a yi sulhu. In abin da ya kamata mu yi, abin da Bature ke ce ma carrot and stick, za mu yi amfani da wannan.
Abu na biyu, kusan duk abin da za ka yi in baka samu da tsaro jihar Zamfara babu gatar da kamata. Saboda yawo da za ka yi ta yi ka ce ba ka ga ƙasa, ba ka ga ƙasa, wai kana neman investor, to kana deceiving ɗin kanka ne. Ba investors inda zai ɗauko dukiyar shi ya kawo jihar Zamfara yanzu ga yanayin da take ciki. Don yana a America ko Turkiya ko Germany ko China, kila ma ya fi ka sanin abin da halin da jihar ka take ciki. Don kai baka ma zauna ka san me take ciki ba. Shi ko da can zai ga gulin ya gano faɗa maka matsala kaza waje kaza, ka san da ita. So abu na farko shine ya za a yi kai building confidence, ka sa natsuwa ga shi ainihin investor wanda zai ɗauko dukiya ta ya zo ya sa hannun jari a jihar ka. Muna da damammaki a jihar Zamfara. Ma'adanan nan da kake jin ana faɗi wani jihar Zamfara ba labari ba ne, ba wasa bace ba. Abu ne na zahiri. Amma menene ake buƙata? A samu mutane da za su iya handling ɗin jihar nan. Waɗanda da investor ya ga wani shine jagora, yana da confidence ɗin cewa dukiyar shi in ya zo ba za ta salwanta ba. To a irin waɗannan dama muke son mu samar, tsaro ya samu, mu gayyato investors su zo su saka hannayen jari guraren ma'adinan nan namu. Sannan abu na biyu, ga sha'anin ilimi, ka diba ka ga yanayin da ilimi yake a jihar Zamfara.
Amma wannan kamar ruwan dare ne ga duniya.
A'a, ba kamar jihar Zamfara.
Kamar yaya?
Yanzu idan ka kalla jiha irin ta Zamfara, a ce wai ana iya shekara ɗaya, biyu, uku a kasa biya ma yara kuɗin jarabawa.
Amma yana an biya ko?
An biya yanzu da ake buƙatar a sake zaɓen su. Ai abin da mun ka so kamin buƙatar ka ta sake dawowa ta neman a sake zaɓen ka, ka yi abin da ya kamata.
Ka biya
Amma yanzu duk abin da kai kamfen da kake yi, jama'a kake son su sake zaɓen ka kenan. Lokacin da 'ya'yan talakawa suke kuka a Ukraine, an kwashe su an kai su Ukraine suna kwana bakin tituna, a zo a biya musu kuɗin makaranta su ci gaba da karatu, an kasa biya. Ga 'ya'yan talakawa sun kasa karatu a makarantun sakandare. To wace gata kan mu talaka in ka hana ma ɗani ilimi?
Amma ga duk wani abun ta biya ko ba ta biya ba?
Abin da nake maka magana, an ka biya ni. Ɗan talaka da ka hana ma talaka, ka hana ma ɗan talaka ilimi, ka ruguje gidajen talakawa baki ɗaya. Don babu gatar da za ka yi ma talaka irin ka ɗauki ilimi ka bashi, ka bashi jari babba. Ba sai ka ce aiki Zamfara ba, yana iya samu Abuja, yana iya samu a NGO, yana iya inganta business ne saboda yana da talent, yana da karatu.
To, honorable, kamar yadda ka nuna gamsuwarka ga sha'anin tsaro, kamar yadda ka ce lalle an aza muhalli inda ya kamata a aza shi, kuma yanzu sha'anin tsaro kamar kai ka gamsu a jihar Zamfara.
A ba gamsuwa ne ba.
Eh, to me aka yi?
Ba gamsuwa ne ba.
Eh. To me kake cewa an aza muhalli inda yake kuma ka gamsu?
Eh, amma an yi abin da ya kamata.
To.
Kai yanzu ka gamsu da sha'anin tsaro da ake, yadda ake handling din matsalar tsaro a Zamfara?
Kaga mu sai kun gamsu na muka mu da sai gamsu ku.
A matsayinka na ɗan jarida, tambayar da nake ma. Ka gamsu da yanayin riƙon da gwamnati ta ma sha'anin tsaro?
Ta san ai abin da kuka ne kudu gwamnati muka yayatawa. Kaga sai ku in za ku sai mu ya kuma ku ba gamsu ba. Mu iya ga mu yayata.
To ina son ka sani da duk wani ɗan jihar Zamfara mai kwana a cikin jihar Zamfara iri na ya tashi cikin jihar Zamfara, ya san cewa sha'anin tsaron ma riƙon sa kai na kashi aka yi. Don abin da ya kamata a yi ba shi ba ne ake har yanzu.
Amma kace ai gashi an zo an yi sulhu, wasu ma sun aje makamai, wasu ma sun dawo ma kila ma an je an yi ruga an yi sauransu haka, duk ba ga sun ba.
Abin da mun ka so mu ga mai daraja gwamna ya yi, ya zo ya zauna cikin jihar Zamfara da ya faɗi lokacin da yana neman a zaɓe shi, duk abin da ya shahi al'ummar jihar Zamfara ya shahi shi. Idan yana zanne, dole wasu abubuwa duk inda ya sa kuɗin al'umma ya sa idanu ya sun ka kasance.
To amma honorable, idan gwamna ya zanna a gida bai ji ko ina ba, waye shi yawo masu sa saka hannun jari har jiha?
To faɗa min hannun jari guda nawa an ka samu zuwa yanzu?
Kai shi goyon kasuwa ai.
Ai shi ne na ce ai kai da ka magana hannayen jari. Yanzu masu sa hannayen jari yawon gada an kai ta yi, mutum nawa an ka kawo cikin jihar Zamfara?
Shi muka so mu ji yanzu.
A kamfani nawa ka sani wanda an kai samu?
Shi muka son faɗa mu masu kallon su
A kai da ka yi tambayan nan, Malam Yahaya. Shin Ka ce mai an kawo kamfani kaza da kaza da kaza da kaza. Yanzu alal misali, kwanakin baya na tafi China. Aka gaya mun cewa wanda muka sauka yake gaya mun cewa ai sarkin Kano mai murabus, Malam Sanusi Lamido Sanusi, yana wannan province ɗin da muka sauka. Ya ce ya kamata mu je mu gaida shi. Ko da muka je ma abin nan ɗin shi, abin da ya kai shi, Malam Yahaya, ya za a iya samo investors wanda za su zo su kawo investment a Kano. Kuma billahi lazi ya samu mutanen nan. Bayan ya dawo ba a wuce sati 2 ba sai ga kowa kalli lokacin zai ga 'yan China da manyan riguna sun je masarautar Kano sun yi su 30. Yanzu investment ɗin da an ka samu sanadiyar wannan zuwan shi ya kai kwana 30. A ce mai cigaba ko ba cigaba ba? Amma kai kayi tahiya yau, kayi gobe, kayi jibi, kayi gata. A haɗa mai investment guda, na ƙalubalanci jam'iyyar APC mai mulki ta kawo mai investment guda da ta samar sanadiyar yawace-yawacen nan da ake.
To mun ka dubi kai honorable, ai idan aka yi ire-iren ku ƙananan 'yan kasuwa kamar kai lokacin da kai ɗan kasuwa haka zo ka zo yanzu, in ka zuwa lokacin da gwamnati ta shigo ta yi yunƙurin raya ku don har ta ba ku taimako na wajen naira miliyan 700. Kana da wannan ai ba ƙoƙari ba ne?
Kai ka tabbatar da an bayar?
An faɗi kuma ko kun zo kun yi godiya.
A yi godiya shi an bayar? Kai ka tabbatar da an bayar? To wani ya zo.
Amma na tabbatar da an bari kuma tabbatar
Shi ne na ce wani ya zo ya faɗi cewa an bayar din.
To ya kai ne to?
Wannan labari ne.
To.
Kai kaga kalar gwamnatin da ka iya taimaka ma 'yan kasuwa su inganta kasuwanci? Ka ganta nan ne a Zamfara? In ka ganta ka faɗa min lokaci kaza ku kushe da an ba da waɗannan kuɗaɗen. Ai gwamnati ce wadda ka son 'yan kasuwa su aje kasuwancin su dawo kawai su ci gaba da bangar siyasa. Enabling environment shi zai baka damar ka tsaya kai kasuwanci.
To yanzu me mata kai gani don a taimaka a cikin wani mai shawara gare ta?
A shawara yanzu an kawo abin da ne Gargara lokaci ne na mu anshi gwamnatin Allah su ya so.
Gargara.
Ni ina baka tabbaci wannan, in Allah su ya yarda baɗo mai zuwa za ka tabbatar da ni a gwamna insha Allah.
Da muka san fa yaran ku 'yan siyasa kun cika alƙawari wanda kuma da bayan kun gina mulki ta motsa muku sai ku kuma ta wani abun ku kuma da ku sai 'ya'yanku.
Ni wannan takara
Yanzu ba ga alama masu shiga cikin giyan mulki.
A'a, ni wannan takara ina gaya maka na hito ta don tausaya ma al'ummar jihar Zamfara. Ba don me zan samu ba. Ban tunanin in samu kuɗi don in gina gida a Abuja ko Kaduna ko Lagos. Ban da su, Gusau kawai nake da gida. Kuma in Allah ya bani mulki, ina da wannan tabbaci zan ci gaba da zama da al'ummata a garin Gusau. Ba zan ƙirƙiri wani gida a Abuja ba ko Kano ko Lagos. A'a, ni tausayin da nake da shi ga yanayin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki shi ya kawo ni ga wannan takara. Idan Allah ya sa al'ummar jihar Zamfara sun kalli wannan sun zaɓe ni, walillahi alhamdu. Idan kuma sun ga wani ya ni cancanta, walillahi alhamdu.
To kwanan nan ne ita hukumar tsaro ta 'yan sanda ta yi taro da ku 'yan takarar gwamnoni na jam'iyyu daban-daban da ke ƙasar nan, inda kuka sa hannu na cewa za ku tabbatar da tsaro da oda, dokar oda ga ainihin tafiyar da yaƙin neman zaɓen ku. In ka dubi yadda ake kasancewa wajen yaƙin neman zaɓe, za ga matasa sun fito da abubuwa da wanda yake sai zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yanzu a jam'iyyar ka me kuka ganin cewa ba ku tafi wajen yaƙin neman zaɓe irin wannan da ake ƙoƙarin a hana ba?
Waton idan ka kalli ni jam'iyya ta jam'iyya ce ta matasa. Kuma mafi yawancinsu masu jagorantar jam'iyyar nan sun samo asalin koyon siyasa su tun daga jami'o'i ne na ƙasar nan. Sun iya siyasa, siyasa ba da gaba ba, siyasa a tsanake, siyasa cikin mutunci da mutuntawa. Da yawa matsalolin da ake samu lokutan zaɓe da lokacin neman zaɓe daga manyan jam'iyyu ake samun shi. Don su suke da manyan kuɗaɗe a aje wanda za su iya bayarwa a sayo adduna, su bayar a sayo sanduna, su bayar a sayo abubuwan sha na maye wanda har za a iya aika aikar da ake yi. Amma mu ƙananan jam'iyyu irin namu muna neman abin da za mu riƙe jama'a, ina muka ga abin ba wani ya shaye shaye. Shi da sa duk taron da za ka ga mun yi sa ido ba za ka ga komai a wannan ne ba.
To kuma ta ɓangaren su mata kamar kun yi wani shiri?
Ƙwarai kuwa.
Kamar wani iri ne kai?
Waton
Domin yanzu ga gwamnatin mai ci tana taimaka wa mata.
Ina tausaya ma mata. A koyaushe ni na san tun inda aka fito, irin alƙawalin da aka yi ma mata, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. In dama ta samu, an mance da su. Kuma har gobe da su za a sake, saboda ana riƙa su saboda an san suna da alƙawari. Mace in ta maka alƙawari, da wahalar gaske ta saɓa maka shi. Ranar zaɓe za ta ce lallai lallai wane za ta jefa ma. Da yawa mata sun sha samun matsala da mazajensu saboda Siyasa, ganin 'yan takara.
siyasa.
Amma ba a yi musu gata. Amma a jam'iyyata ta AAC, babban tanadin da muka yi shine matan nan za mu dawo musu da tsarin nan wanda aka sani na lokacin Yarima. Wani tsari? Tsarin koya ma mata sana'o'i na hannu.
Ƙanana haka.
Ƙanana, waɗanda mace ta ƙare training kuma a bata jari wanda za ta je ta aiwatar da abun nan. Abu na farko kenan. Kuma mun ma mata alƙawari 'ya'yansu za mu ba su ilimi. Za mu yi ƙoƙari tun daga matakin firamare har sakandare mu ga cewa 'ya'yansu sun samu ilimi kuma nagartacce. Ba kalar karatun da aka yi ba yanzu. Mu za mu tsara wani tsari na musamman Game da mata, wanda za mu inganta rayuwarsu, mu aza su ga turba ta sana'a wanda za su taimaki mazajensu.
game da mata. To, Honorable Bashar Ibrahim Mai Anguwa, a jam'iyyar wannan naku, ƙananan jam'iyyu sukan taso da zuma da ƙuduri mai kyau, amma suka suke an zo an saye su, kamar ɗan takarar gwamna an jawo shi, an ɗan ba shi wasu 'yan miliyoya, sai ga ya bi.
Sai yiwa kamar da aka.
Eh, sai za a zo a yi maja.
A dibi idanu.
Shi ciyaman, shi ɗan takarar gwamna an ba shi 'yan miliyoya, su wancan nan mabiya ba su sani ba, sai ce ai yanzu Mayan kuba wa jam'iyya kaza a zo a haɗe.
Malam Yahaya. Malam Yahaya, ka dibi idanuna, ƙwaya idanuna haka ne. Kaga kalar wanda ka yi wannan? Kaga kalar wanda 'yan miliyoya za su sai da aƙida.
To amma me yasa su ƙananan jam'iyyu su kullum su ban
Kar ka mance ga tarihi na, na faɗa maka ni ɗalibin siyasa ne.
Eh, ƙwarai.
Tun matakin digirin farko har zuwa abin da na yi.
Shi to me yasa su jam'iyyun ga naku ba su taɓa kafa wani muƙami babba ba, ba kan saboda suna da ana sai su ne ba?
Wato abin da yake faruwa, wayewar jama'a sannu sannu take samuwa. Can inda muka fito, mutane suna ganin kaman in ba fati kaza ka hito ba ka iya cin zaɓe. To yanzu sannu sannu jama'a sun fara gano cewa ashe ko fati kaza na iya samar da ɗan takara kuma ya ci zaɓe. To yanzu sannu sannu sai kaga mutane sun ƙaurace wa manyan fatuttukan.
Mutum ma nan masu ayi mai zaman kai ne ba. To takara ba ƙarshen jam'iyya ba.
Shine wannan. Amma sannu sannu ina tabbatar maka jama'a za su gane a'a, ba hau siyasar jam'iyya nake ba, kai siyasar ɗan takara nake. Wane ne ya zo da ƙudura da aƙidu da manufofi da ya hitar da mu daga ƙangin da muke ciki, ya samar da maslaha ga rayuwarmu, shi za mu bi. Wannan shine magana ta gaskiya.
Amma ba ku da batun haɗi.
Wannan haɗewa, manufofinka sun yi daidai da nau. Ka zo da manufofinka mu gwada. Manufofinka kaza da kaza da kaza sun yi daidai da nau. In sun yi daidai da nau, kuma na tabbatar da kana da alƙawari, in an yi magana da kai tabbatatta ce, sai mu abun nan ne. Ko daga wacce jam'iyya ke, sai in mara maka baya. Kuma ni fahimci cewa jama'a ka sun yi nawa, sai in mara maka baya mu yi tafiya. Amma in na fahimci cewa kana magana kana goge ta, ai ka gama magana da zauna da kai in
To amma kai me yasa, me kake ganin sa su 'yan siyasa ba su da aƙida kamar da wasu suke gani?
Eh, rashin aƙida ai daga wajenmu ne, mu muka ƙyale, mu talakawa.
Kamar yaya?
Abin da ke faruwa yau, ka zaɓi mutum ya ce maka zan ma kaza, zan ma kaza, zan ma kaza. Aka zo ya kasa yi maka ɗaya daga cikin uku abu da ya ma alƙawari. Gobe in ya dawo yana nema, ya hito maka da kuɗi, a cikin biyu sai ka yi guda. Ko dai ka anshi kuɗin shi ka ƙi zaɓen shi, ko ka ce ban son kuɗinka kuma ban zaɓen ka. In ana ma shugabanni haka, kana ganin gobe wani zai yi alƙawari ya saɓa, ko zai mai da mutane ba su san inda an kasa gaba ba. Ka san su da yawa, in Allah ya ba mutum dama sai ya ga kaman kowa tunanin shi, kwakwalwar shi da mi tashi ta hita kowa.
To ba ganin su talakawa suna yi da ko suna cikin buƙata, kuma 'yan siyasa sun riƙe komai ba su taimaka shi, za ka ga suna haka.
Eh, akwai wannan tsarin na a sa talaka cikin abin da bature ke ce ma abject poverty don a samu damar control ɗin shi. Amma mi Har yau har gobe akwai talakawan da suke jajircewa kan manufarsu.
Honorable Bashar Ibrahim Mai Anguwa, Yariman Jauri, maji daɗin Tudun Wada, sannan kuma Turakin Madawaki. Da yake lokaci na hararen mu, sauran mintuna kaɗan suka rage mana, ko in ce daƙiƙa kaɗan. Mene kiran ka ainihin ga al'umma, musamman biyan masu goyon bayan ka da kuma ita gwamnati kanta da sauran al'umma jihar Zamfara?
Babban kiran da za mu yi ma al'ummar jihar Zamfara shine, Bashar Ibrahim Mai Anguwa ɗan Zamfara ne kuma bai da wani waje in ba Zamfara ba. Kuma wanda yake ma wannan jiha fatan alkhairi ta kowane ɓangare. Ina son su dibi kalar jagorancin da na yi a cibiyar 'yan kasuwa, su ga irin rawar da na taka wajen haɓaka wannan cibiya, su ga kalli kuma manufofin da na tallata musu, su ba ni ƙuri'unsu. Ina musu alƙawarin cewa zan kawo sauyi mai ma'ana ga al'ummar jihar Zamfara. Zan inganta sha'anin tsaro, zan inganta sha'anin ilimi, zan inganta abin da ya shafi sha'anin noma, wanda shi ne wannan jiha tamu ta Zamfara take alfahari da shi.
Duka faɗi wannan.
Zan yi ƙoƙari wajen cewa shi wannan aikin gona aƙalla so uku an yi noma a jihar Zamfara. Za mu yi amfani da noman rani, wanda wannan in muka ɗauki wannan matakin, ba Zamfara ba ko Najeriya za mu iya cewa da noma. Za mu samar da iraruka na zamani waɗanda in kana yin noma ka samu ton 1 ga hekta 1, za mu samo maka irin da in ka sanya shi za ka yi noma ka samu hekta 10 zama guda. Wannan based on experience da nake da shi a matsayina na shugaban 'yan kasuwa, mun yi tafiye-tafiye gurare, na san investors kala-kala, na san waɗanda za mu iya jawowa su zo su yi investing a jihar Zamfara.
Abin da na ce na 'yan kasuwa ga, kamar akwai wata ƙungiya ita ma ta ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara wanda Mai Bula suke shugabanci, kamar ba ɗaya kuke da su ba, na kuma shi ma jagora ne.
Wannan ba cibiyar 'yan kasuwa ba ce ba. Kamar yadda ka sani, ita cibiyar 'yan kasuwa ba ƙarƙashin gwamnati take ba.
Ta kuma zaman kanta kenan.
Cibiya ce mai zaman kanta.
Mai zaman kanta, to masha Allah.
Don haka gwamna bai ba da approval ya ce yau na yi approving ɗin wane ya zama shugaban cibiyar 'yan kasuwa. Bai da wannan hurumi.
Duk waccan ta wadda shi Mai Bula ke shugabanci ta.
Eh, gwamna sun ka ce ya ba su approval. To mu kuma yanzu haka muna Challenging ɗin wannan a kotu.
Ku kun zaɓe ne?
Yes. Mu ji wa ya ba da, akwai hurumin yi masu haka nan ko babu.
To me kanka ainihin su 'yan jam'iyyarka da yake lokaci ya riga kawo jiki kaf?
Kira na ga 'yan jam'iyya ta su hito su ci gaba da mara min baya wajen neman jama'a, kuma su ci gaba da bin hanyoyi lungu da saƙo wajen wayar da kan al'umma kan manufofinmu da aƙidodin da aka san mu da suwa wajen aiwatar da ci gaba mai ma'ana a jihar Zamfara.
Kuma a yi yaƙin neman zaɓe mai Tsafta ma'ana.
Mai ma'ana. Ko tsintsiya ban yarda da wani ya ɗauka ba, kamar yadda wani ya ce. Don ko ita aka soki da mutum ana iya ji mashi.
Tsintsiya ba ta suka.
Ana kana bari a soka ma ita ga ijiya?
Na sani.
A'a, tambaya ce.
Ni ba, Ni dan jarida ne.
A'a, tambaya ce. Ka yarda a soka ma ga ijiya? To.
To, masha Allah. Masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance tsakaninmu da ainihin shi Alhaji Bashar Ibrahim Mai Anguwa, Yariman Jauri, maji daɗin Tudun Wada, sannan kuma Turakin Madawaki, sannan kuma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar AAC. Wanda yake da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon tare da shi ɗin, daga madadin shi kansa da kuma ainihin tawagarsa da ke wannan wurin, wato da kuma ainihin Malam Ibrahim Malik wanda ya kali da na'urar da ake sa sauti da kuma ainihin hotuna, da kuma shi mai wannan gidan Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa assalamu alaikum, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Mun gode, sai anjima.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.